الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Alhamis, 26 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1445, daidai da 6 ga watan March, shekara ta 2024. A ci gaba da gabatar da muƙaddima da muke yi matafsirinmu na bana dangane da faɗakarwa game da halin rayuwa da al'umma suka tsinci kansu a ciki na tsadan kayan masarufi da ƙarancin kuɗi a hannun al'umma, da abubuwan da suke sabbaba ire-iren waɗannan matsaloli a rayuwar ɗan adam. Kasantuwan da shi ɗan adam ɗin da abin da yake buƙata na al'amuran rayuwa baki ɗayansu Allah maɗaukin sarki ne ya halicce su. Sannan kuma Allah yana da tsare-tsaren da yake son kowa ya tabbata akan wannan tsarin. A lokacin da ɗan adam ya sauka a bisa tsarin Allah, to yana fuskantar abubuwa daban-daban kuma iri-iri. Wannan ya sa muka yi ƙoƙarin firfito da waɗannan bayanai domin kada talaka ya ɓatan ɓakatantan, a barka da damuwa da wahala da shiga cikin ƙunci ba tare da ka lasa komi a wannan gida na duniya ba. A hannu ɗaya kuma kai baka ba Allah ba. To gara ya zamanto kayan riba ɗaya daga cikin matsalolin. Idan duniya aka waye gari ta ƙwace maka, to kada ya zama kayi biyu-biyu, lahira kuma ta zan ita ma ta ƙwace. Ka bi Allah, ayyukan laifuffuka da saɓo da ka san kana yi, kai marmaza ka basu. Ka roƙi Allah maɗaukin sarki, yana jinka. Mun ji Ibn Abbas, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda, yana cewa idan ka ga matsaloli sun kewaye al'umma dama da hagu, gaba da baya, sama da ƙasa, to ba abin da ke haifar da wannan sai tukuki irin na zunubi. Shi ke haifar da waɗannan abubuwan. Daga lokacin da mutane suka nisanci al'amur bil ma'ruf da annahyu anil munkar, suna kallo ana ɓanna, malamai da shugabanni su ja baki su shuru. Annabi ya ce lokaci ya yi kusa da Allah maɗaukin sarki zai lulluɓe wannan al'umma da uquba ta inda ba su sa tsammani ba. To mu kula. Ibn Abbas har ila yau yana cewa inna lil ma'asiya, kun ga saɓon Allah, to tana da wani irin duhu da yake shiga cikin zuciyar mai wannan saɓon. Sannan akwai wani irin yana da.
Da ke mamaye fuskan mai aikata laifuffuka. Sannan wannan yana haifar da ƙarancin abin hannu. Sannan kuma yana gadar da rauni a jikin ɗan adam. Gaɓoɓinka ya zama ba su da ƙarfi, ƙashinka ya zama bai da ƙwari, hatta naman jikinka da sauran halittun cikin jiki, ido, haƙora, kunni, harshe, zuciya, na ƙoda, hanta, hunhu, hanji da dukkanin waɗannan sai zama ba su da ƙwari, ba su da ƙarfi. Duk wani abu na cuta zai iya zuwa ya same su kuma ya ragargaza su. Tallafin da Allah maɗaukin sarki yake ba gangan jikin ɗan adam, kasantuwan ya shiga cikin halin saɓo, sai Allah maɗaukin sarki sai ya janye. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Sannan kuma zunubai suna haifarwa mai yin su afkawa cikin ƙiyayya a cikin zukatan bayi. Haka kawai al'umma na gari su tsane ka, kai kanka ka tsargi kanka cikin mu'amala da hudda da al'umma. Ba abin da yake gadar da wannan illa saɓo. Kun fahimci wannan da kyau ko? Kaga duniya baka zauna lafiya ba, sannan ka je lahira kuma baka da masauki. Kaga ɗan adam kullum yana zaune cikin ɓacin rai kuma ba wanda ya taɓa shi. E ta tunani zuciyan shi te ta ɓaci, ya rasa yanda zai. Wallahi zunubi ke da wannan. Sannan yana daga cikin musiban da mutumin da yake aikata laifuffuka irin waɗannan ba tare da tuba ba, haka kawai zai ji ya tsani kanshi, garin da yake zaune ya je mashi kunci. Kamar yadda wasu mutum uku cikin sahabban annabi a lokacin da aka je yaƙin Tabuka ba su je ba. Da aka dawo daga yaƙin, jama'an da ba su samu halartar wannan yaƙin ba, masu uzuri da waɗanda suka ƙi zuwa da gangar, suka yi ta zuwa suna bayyana uzurorinsu, wasu su faɗi gaskiya, wasu su yi ƙarya. To daga cikin waɗanda suka faɗi gaskiya akwai waɗannan mutum uku. Akwai Ka'ab ɗan Malik da abokan shi biyu. Allah madaukakin sarki ya sa aka ƙaurace musu na adadin wasu kwanaki, ba a hudda da su sam, ba su tanka a tanka musu, duk abin da suka yi ba mai ce masu cikanka, kowa ya fita batunsu, hatta iyalansu na cikin gida ma suka bi umarnin annabi suka nisance su. To shine Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin halin da suka shiga a cikin Alkur'ani. Me ya saka cikin wannan halin? Sabo ne. Ya ce wa alas salasatin ladina khullifu, hadda mutum ukun nan da aka jinkirtar da al'amarinsu, hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahubat, sai da gari ya masu kunci duk da yalwan garin. Daɗin gushi ya ce wa daqat alaihim anfusuhum, su a kansu karan kansu ma sai da suka ji kunci, wa zannu Allah malja min Allahi illa ilaihi. Allah suka ga sakankance ba su da mafaka in ba wurin Allah ba. To wannan matsalan da yau talaka ya shiga ciki, yana rayuwa cikin kunci da wahala, kai ka ce ba ƙasansu ba. Ya shiga cikin halin ni'yasu, yana cikin halin tasku, yana cikin halin wahala.
Gidan shi ya mai kunci, unguwan shi ya mai kunci, iyalai cikin kunci, komai cikin kunci. To matsalan da ya ɗauki tunanin shi da zuciyan shi ya ɗan fara ga wasu ba Allah ba, shi ne muke son mu dawo da tunanin shi ya komo zuwa ga Allah kaɗai, ya gane Allah ne zai iya mashi. Waɗannan mutane ba su iya mashi. Duk abin da za su faɗa wallahi ba'a ne, ba gaskiya ba ne. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Ya zama talaka ya sakankance Allah malja'a minallahi illa ilaihi, ya ta tuba yana istighfari kamar yadda waɗannan mutum uku suka yi. Ƙur'ani ya ce summa taba alaihim liyatubu. Allah ya fito masu da hanyar tuba, suka koma zuwa ga Allah, sai ce inna Allaha huwa tawwabur rahim. Duk wanda ya gyara ya sani, wallahi kowa ɓata ya sani. Abin da yake wajibi ga kowane musulmi da kuma musulma shine gaggauta tuba daga duk abin da ya gabata masu na zunubai. Domin su magabata na ƙware, ƙur'ani ya ce kanu ya sari'una fil khairat wa yad'una na ragaban wa rahaba. Kullum roƙon Allah suke, Allah ya fishe su. Amma abin da ke damuna kullum yake ɓata man rai, wai fa muna cikin matsala, amma kuma al'ummanmu kuma ba su yi da su roƙi Allah ba. Kullum sai karatun jarida da sauraron gidan rediyo da duba social media, ai an ce an bullo da wata hanya nan da lokaci kaza za a samu sauƙi da sassauci. Allah sarki miskini, kai yanzu har kana tunanin sauƙi da sassauci a hannun wani wanda ba Allah ba? Allah ka dogara ga Allah. In sauƙin da sassaucin suka zo a hannun shi, to wannan sai ya zama riban ƙafa ne. Kuma Allah ne ya ƙaddara ka samu sauƙin, ba shi ba ne. Inda dan ta shi ne, wallahi a haka za ka dawwama. Wanda daga cikin magabata yake cewa inni la'asillaha azza wa jal, ya ce nakan yi laifi, nakan yi sabo, in afka ma zunubi. Fa'ara zalika fi khuluqi dabbati wa imra'ati. Ya ce tukuki na wannan zunubin, ya ce wallahi sai na gan shi a ɗabi'an dabbata da kuma matata. Ka miƙe ƙafa wajen sabon Allah, sai Allah maɗaukin sarki ya birkita ɗabi'un matanka, ya lalata halayyan 'ya'yanka, kai ta samun matsala ga abin hawanka, abubuwa su ta ga su nan ba iyaka. Ka ɗauki babur ko keke ko motanka ka kai ga wurin gyara, mai gyara ya maishe ka saniyan tatsa. Kun gano wannan? Abin da ya lalace kuɗin shi 2,000 ya kasuwanci da kai, da ƙyar ka samu ka sai abin da ya ƙara ma ɗin, kuma kuɗin gyaran ya tsawwala maka a wani lokaci, kuma gyaran ya ƙi inganci, an yi gobe jibi ka dawo. Idan ka ga abubuwa suna ta rikice maka irin wannan ko, wallahi ka binciki kanka, wallahi ka binciki kanka. Ka yi iya bakin ƙoƙarinka, abubuwa suna ta ƙwacewa. Ka koma kai ta istighfari kana tuba, ka yawaita nafilfili, ka yawaita karatun Alkur'ani, ka matsa addinin Allah gam, ka bayyana ma Allah tubanka. Malamai suka ce kun ga zunubi idza ta kathurat, idan zunubi ya tsiri a kanka, ta Dubiya ala qalbi sahibiha. To wallahi ana zuwa da murfi a ɓame zuciyan mai wannan zunubin. Alheri ba zai shiga ba, sai ya zama daga cikin gafalallu, ko nazari da tunani mai kyau bai iya yi, abin da zai amfane shi bai iya bi. Kullum sai ya zama yadda ka san wani sahorami daskin dari ɗaya aka zai zama. Abin da ya kamata yi wallahi bai iya shi. Kisa da yawa waɗanda za a ga sun zama zaune gari banza, ka bincika ka ga wallahi akwai tiriri na zunubi tare da su. Abin da zai amfane su ba sa iya yin shi sam, ko an ɗauke su an ɗora hannunsu a kai za ga sun ɓata, za ga sun janye, kasala da son jiki sai ya haye su. To gaya min yadda rayuwa ba za ta yi wahala ba, inda mutum ba zai shiga cikin kunci ba. Shi yasa wanda ga cikin magabata ya fassara faɗin Allah maɗaukin sarki, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ya ce ai abin da suke aikatawa ne na zunubai, na laifuffuka da bijire ma Allah ya tsatsa a cikin zuciyarsu, sai zama zuciyan ba ta da amfani a wurinsu kawai. Ɗan adam ya zama zuciyan shi ba ta da amfani, wannan ɗan adam ya yi asara ai. Mun gano wannan da kyau ko? Wannan ɗan adam ya yi asara. Amma da za a samu alƙarya kamar Najeriya, a haɗu a yaƙi batsala, a yaƙi waɗannan laifuffuka da bijirewa, a fito na fito da kangararru, kowa ya tuba ya tasa istighfari gaba. To Allah madaukin sarki sun yi mana irin abin da ya maƙura ƙaumi Yunus. Mutanen annabi Yunusa su ne suka aikata wasu irin laifuffuka da Allah Maɗaukakin sarki ya gagarumin fushi da su. Allah ya juya masu baya, Allah ya nuna beyi da su. Wanda al'imam Sa'id ɗan Jubair, Allah ya ƙara mashi yarda, ya ce, lamma ursila Yunus ila qaumihi, yayin da Allah maɗaukin sarki ya aika annabi Yunus zuwa ga mutanen shi, ya da ohum ilal Islam, an aike shi ne ya kira su zuwa ga musulunci, wa tarki mahum alaihi, kuma su bar abin da suke a kan shi na ɓanna. Fada'ahum, annabi Yunus ya je ya zauna cikinsu, ya ta wa'azi, ya ta kira, fa'abau, sai suka ƙi. Yasa kullum nasihan da nake wa malamai da masu da'awa, kada ka damu ranka ya ɓaci har ka koma kana ma al'umma da addini jafa'i, wai don kai masu wa'azi ba su ansa ba, sun bijire sun koma suna sharri. Kar ka damu da wannan malam. Dama al'adan al'umma ne maƙiya gaskiya tintini. Mun fahimci wannan da kyau ku? Lokacin da annabi ya zo Herakal, lokacin da aka yi mai wahayin farko, Warqatu bin Nawfal ya gaya ma annabi, ya ce ba wani mutumin da zai zo da irin abin da ka zo da shi face sai an yi adawa da shi. Ya ce ina ma ina raye kuma ina da karsashi da ƙarfi in taimaka maka a sanda za a kore ka a garin nan. Annabi ya ce ni ɗin za a kora a garin nan? Ya ce ƙwarai da gaske. Annabi Yunus Allah ne ya aiko shi, amma suke fito na fito da shi. A sawwaƙe ga karanta sotu shu'ara, za ka ji irin yadda annabawan Allah suka zo da saƙo na alheri zuwa ga mutanensu, amma mutanen suka bijire, suka yi ta adawa. To haka annabi Yunus, faƙila lahu, Sai Allah ya ce ma Annabi Yunus, akhbirhum annal azaba musahibuhum, ka gaya masu cewa azaba ta Allah tana nan za ta yi asibanci a kansu. Faƙalu, sai suka ce, inna lam nujarrib alaihi kaziban. Suka ce, kai jama'a, ka san ko ɗan banza ya san gaskiya fa, sai dai ya ƙita. Suka ce, Yunus nan fa ba mu taɓa tuhuman shi ko jaraba ƙarya tare da shi ba. Ya ce azaba za ta zo, anya ba ƙanshin gaskiya cikin zuwan azaban nan ko jama'a? Haka suke ta tintintini, suke ta tattaunawa, suke ta shawarwari da mitin mitin akan wannan saƙon da ya faɗi. Amma kaga fasikai jairai, a'a, sanda ya ce abu Allah, to kuma me yasa ba su jarraba gaskiya ya faɗa su ba ba? Amma da aka ce za su sha wuya, sai suka ce, kai jama'a, kun ga mutumin nan bai taɓa mana ƙarya ba, anya ba ƙanshin gaskiya cikin wannan maganar nashi? Fanzuru, to a sa ido, a kafa 'yan leƙen asiri, fa in ba ta fikum falaisa bi shay'in, idan ya kwana a garin nan bai gudu ya bar garin ba, ku rabu da shi, ba abin da zai faru. Yanzu kaga ƙwararru masana aka samu suke wancan binciken ko, amma madadinsa samar da mafita, sai suka gano matsala ba maganinta kuma. Wa illam yabit, in bai kwana garin nan ba, fa'alamu annal azaba musabbihakum, ku sani azaban nan da ran mikiya da asibanci za ta yi muku. Falamma kana fi jawfin laili akhadha ulathatan fatazawwaja minha shay'an. Dare na yi sai ya samu buhu ya zuba kayan guziri, sun kharaja, sai ba garin. Falamma asbahu tagashahumul azab. Garin Allah na wayewa sai su ga azaba ta tunkaro su girgirigi. Kama ya taghashal insanu thawba fil qabr, kama yadda za a sanya mutum a rami a sa tufafi ko yadi ko bargo a lulluɓe shi. Kawai azaba ta kundo ko ta neman ta lulluɓe garin. Kai fafarraku bainal insi wa waladihi. To sai suka je suka ɗibo matansu. Mace sai a ƙwace ɗanta, a je aje ɗan a can, tana kuka, ɗan na kuka. Wa bainal bahimati wa waladiha, a ɗauke ɗan akuya a raba shi da uwan. Kaga za ta tawuka tana kukan neman agaji, ɗan ma na neman uwan shi suna kuka. Ba haka suke yi ba? Haka suka yi. Sun ma'ajju ilallah, gaba ɗayan sai suka koma zuwa ga Allah. Faƙalu, suka ce, amanna bima ja'a bihi Yunus, muku mun yi imani da abin da Yunus ya zo da shi, wa saddaqana, ko mun gasgata. Faka shafa Allahu anhumul azab, sai Allah madaukin sarki ya yi masa azaban. Fakharaja Yunus yanzur azaba falam yara shay'an. Yunus ya yi gaba, yana can yana tsammanin azaba ta sauko, ba ta sauko ba. Ƙala, sai ce, jarrabo alayya kaziban. Ta to ya tabbata yanzu suna zargina da ne masa ƙarya. Ya fusata, sai nufi tashan teku, tashan jirgin ruwa. To shine abin da ya faru da shi ya faru da shi, har aka jefa shi a teku, kifi ya haɗe shi. To Allah ya ba da labarin wannan abincin Alkur'ani, ya ce, falaula kanat ƙaryatun amanat, da dai za a samu alƙaryan da za ta yi imani, fanafa'aha imanuha, kuma imanin ya wayi gari ya amfanar da ita. Ya ce ba a samu wannan ba illa ƙauma Yunus, Mutanen Yunus ne suke wannan bajintan. Lamma amanu, yayin da suka yi imanin, kashafna anhumul azab. Allah ce sai muka ɗauke masu azaba. Kashafna anhum azabal khizi, azaban nan na tozarci da wulaƙanci muka ɗauke musu fil hayatid duniya. Sai ce wa matta'anahum ilahi, muka ji da su daɗi zuwa wani lokaci. Kaga da suna cikin laifi, azaba ta zo ko, da suka tuba ni'ima bai zo ba. Abin da muke faɗi kenan, mu jarraba Qur'ani mana, mu jarraba hadisan annabi, mu jarraba Allah da ma'aiki mana. A'a, abin da muka san muna yi na laifuffuka da sabo mu bari. Allah maɗaukin sarki zai kawo mana sauƙi da sassauci muddin da gaske muke yi. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Muddin da gaske muke yi, to ko Allah maɗaukin sarki ba zai ban mu haka kawai. Ga misalin annabi Yunus, Allah ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin, mutanen da muka aike shi wurinsu wajen mutum 100,000 ne auya zidun, kuma sun ɗaran ma haka. Mun fahimci wannan da kyau ko? Fa'amanu, Allah ce da suke imani sai maimaita fa mata'anahum ilahi. Wajen ma ba so muke mu samu sauƙi da sassauci ba. Ana ta faɗin maganan nan kullum mun ƙi mu yadda. Abinda talaka zai ce maka, ai a sandi yadda za a yi kayan masarufi su yi sauƙi, kana da abin siyan ne suka yi sauƙi? Jama'a mun gane wannan da kyau ku? Idan ka bi Allah sai ya baka abin siyan, kuma ya sa ya sauƙin, kuma ya tsare ka daga mai anshewa. Duk sai maka wannan. Ba mai amfani ba da ba rai. Shi sa lokacin da Annabi Adamu ya saba dokan nan da muka yi ishara a karatukan baya, Allah sai da ya gaya mashi, ka kula, ya ce kaga shaidan wallahi makiyinka ne. Kulna ya Adam, muka ce Adamu, inna haza aduwwun laka. Kaga wannan aka nuna mai shaidan, to makiyinka ne, wal zawjika, ko makiyin matanka ne. Fala yukhrijannakuma min aljannati, kakku bashi dama ya fidda ku daga aljanna. Sai ya ce fatashka, kai zaka sha wahalan nema. Yanzu mata ba suna gida ba, maza na ina? Suna waje wajen nema, kai zaka sha wuya. Shedan ɗin nan da aka yi gayya aka kai aka komo da shi, aka ce ya sujada ga Adamu, ya ce bai yi. Kumanta? Allah ya nuna ma Adamu shi, ce kun gan shi, Allah kakka ba shi dama. Inna laka Allah ta ju'a fiha wala ta'ara wa annaka la tazma'u fiha wala tadha. A aljanna baka da matsala, ba yunwa, ba tsareci, ba kishi, ba wahalan rana. Kana fitowa duniya kuwa wallahi da akwai su. Ga mutum cikin rana wurjanjan zai je ya samo ɗan abin da Allah ya hore mai ya samu, yana zuwa gida matan ta raina, wata matsiyaciyan kuma ta ɓata. Kun fahimci wannan da kyau ku? Haka. Amma duk da haka sai da shi ɗin ya mai wasu wasi. Shi ne Allah ce fa waswasa ilaihi shaitan. Shi ɗin ya mai wasu wasi ya ce ya Adamu hal adulluka ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla. Bana nuna maka bishiyan da in ka ci mulki zai dawwama ka ba, baka da matsala, aljanna zaka zauna dindindin ba ranar fita. To kun ga wannan wasuwasi na shedan shi ya raba mu da Allah, yake nuna mana cewa akwai wasu masana, akwai wasu tsare-tsare, akwai wasu kaza da in an bi an kusan fita daga matsala. Ba haka ba ne? Kuma ƙarya ne. Kullum sabon tsari, sabon matsala. Kun fahimta? Kullum sabon tsari, sabon matsala.
Yanzu ba ga da aka hana su ƙara kuɗin wutar lantarki sai suka riƙe wutan ba ta ba. Sai kun gaji da wahala kun ce da Allah ba su su ƙara sako mana. Waya ƙasan nan babba kullum shi so yake riƙa shan jinin talaka. Kullum so yake talaka ya shiga wahala, shi kuma da iyalan shi yana jin daɗi. In za su taimaka su ba ku sadaka, ka je ka ga iyayen talakawa maza da mata, wasu tun tsakar dare suke zuwa ƙofar gidan da suka san yau za a yi zakka, ko ana ba da hatsi kyauta, ko mai gidan ya zo gari zai weekend, haka za ga sun zauna. Ya gama abin da yake ya fito ƙarfe 10 zuwa 11, ya zo ya ɗan sassan masu abin da zai san musu. An bautar da mutane ƙarfi da yaji. Jama'a kuna fahimtar wannan? Haka muke so kullum mai ta yi. Karbi da wannan abin da Allah ya bashi, Allah ya sa albarka. Kai kuma ka nema wurin mai duka. Matsalan mu kenan, mu har yanzu mun ce wai gwamnati ne za ta yi. Da Allah karɓi da wannan kasassiyan gwamnatin, ka bi gwamnatin Allah. Duk wani abin da ko kawo ba abin da zai iya tsinana muku wallahi. Wani zai ce muna adawa da gwamnatin shi ne, kai kuma kana adawa da gwamnatin Allah. Cewa muka yi bayan Allah su koma mawa Allah. Abin da za ku yi, kun yi iya iyawanku, Allah ya sa albarka. Haka ne? To su kuma su koma ga Allah, su nisanci abin da ke fusata Allah, su kama abin da ke faranta ma Allah, su zauna ba su da matsalan komi. Jama'a kuna gane wannan? To shine sai yake cewa fa'akala minha, ai Adamu sai ya ci. Matsalan farko, fa badallahuma sau'atuhuma wa tafika yakhsifani alaihima min waraqil janna. Kawai sai al'auran sai bayyana, suka fara zuwa suna fisgo ganye suna lallabe jikinsu. Sai Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa. Adam ya saba ma ubangijin shi, ya shiga tonon asiri. Akwai tonon asirin da ya wuce ka kasa ɗaukan ɗawainiyar iyalinka? Akwai tonon asirin da ya wuce wannan? Jama'a kuna gane wannan? Ba tonon asirin da ya kai wannan. Allah ce sun mashtabahu rabbuhu, sai ce fataba alaihi. Allah sai karɓi tuban shi. Wahada. Abin da muke so ku gane, an yi laifi kuma ana kan laifi, to kamata ya tsaye da laifi a tuba zuwa ga Allah. Matsalan da ake ciki Allah zai ɗauki. Mu abin da muke so a gane kenan. Daga sanda zuciyanka ta tabbatar maka cewa wane ne ya saka ka cikin matsala, ka kasa gane bima kasabat aidin nas, to wallahi akwai matsala. Ba ran da za ka gane inda matsalan yake, ballantana ka nemo maganin matsalan. Mun fahimci wannan da kyau ko? Sai Allah ya ce qala habita minha jami'an, kai da matanka da shaɗan umma ta gaida ashi, ku fita. Aka sauko da su daga sama zuwa doron duniya. Ba'dukum li ba'din adu, haka za ku yi ta adawa. Miji da mata ba shiri, miji da shaɗan ba shiri, matan da shaɗan ba shiri, haka za a yi ta yi. Addinin ku ɗaya yana neman ranka saboda abin hannunka. Yaran ku ɗaya yana neman mutuncinka da rayuwanka saboda abin hannunka. Ya kashe ka bai san dalilin kisan ba, kai ma da aka kashe baka san me kai aka kashe ka. Ba'dukum li ba'din adu. Ce fa imma ya'tiyannakum minni hudan. To kuna nan idan shiriya na ta zo muku, shine irin waɗannan bayanan aka nuna maka hanyar tsira. Famanitta ba a hudaya, wanda ya bi shiryata, Fala yadhillu wala yashqa, ba zai bata ba kuma ba zai shiga uku ba. Yanzu ba shiga uku ba? Na'am. To in ka ba Allah ya ce kai da bata a abin da yake addini babu, kai da ka shiga tasku da iya ka shiga bala'i, kai a ina kai kuma an gama, ba dai ka ba Allah ba. Sai ce wa man a'ar da an zikiri, duk wanda aka yi mai wa'azi ya juya baya, fa inna lahu ma'ishatan donka, wallahi sai ya rayu cikin kunci da wahala. Yanzu ana neman abin da za a ci da kyar, kawai sai ga rashin lafiya ya zo. Don ne za a ji ba abin da bai tashi ba. A ɗauki mara lafiyan ma daga gida zuwa asibiti, kuɗin da za a biya masu mashin ko masu keke napep ko mota, shi kanshi wani bala'i ne. Nawa za ka biya ka yi ka asibitin shi ka dawo da kai? Magunguna sun yi tsada, kayan gwaje-gwaje sun yi tsada, kuɗin gado, kuɗin ganin likita ya tsada, sannan abin da za a ci. Don duk wanda kwantar da wani nashi a asibiti yanzu cefane biyu zai yi, cefanen asibiti da cefanen gida. Cefanen asibitin ma ya fi na gida, saboda in za a dafa abincin daga gida ne a kai, sai an yi kuɗin motan zuwa da na dawowa. In ka ba Allah sai ya sauwaƙa maka. Mun gano wannan da kyau. Ko da matsalan za ta zo sai ya baka yalwan arziki, ya rufa maka asiri, abin ya zo da sauƙi. Kun fahimci wannan? Kaga a matsala ka shiga rayuwa mai kunci, sai ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, a lahira ko makaho za mu ta da shi. Qala rabbi lima hashartani a'ama, ya ce a'a Allah me faru, ya ka ta da ni makaho wa qad kuntu basira, a duniya fa ina gani. Sai ce kazalika atatka ayatuna, kai ma jaza'un wifaqa, kazalika atatka ayatuna, nan nan aka zo maka da ayoyi mu fa nasitaha, kai kunnun uwar shegu da su. To wa kazalika al-yawma tunsa, jaza'un wifaqa. Ba ayoyin ka aje su ba, to kai ma an aje ka yau. Sai ce wa kazalika najzi. Kun ga yadda muka yi hakan nan, to haka muke saka ma man asrafa, duk wani maɓannaci, walam yu'min bi ayatin rabbihi, wanda bai yi imani da ayoyin ubangijin shi ba. Wala azabul akhirati, kaga azabar lahira ma ashaddu wa abka. Kaga wannan matsala na ma'ishatan donka a duniya ne fa. Yace wallahi sai ya ɗanɗana maka kuɗa lahira ma, to matsalan ya fi haka. Sa muke gaya muku kada mu zo mu sha bugun banza. Kai baka shirya da manya a duniya, ballantana su dangwala maka roman demokaradiyya, kai kuma baka shirya da Allah ba, ballantana ka samu sassauci. To kai wani irin asararre ne. Shi yasa kun ga zunubi ko shakka babu ina daga mafi girman abin da ke haifar da fushin Allah. Ya hana kai, ya hana kai. Masu iya magana suka ce laifin yaro ƙuya a ce ya yi ya ƙi, laifin babba fa. Ba kana sa abu ba, to Allah ya hana ka, cin da dama ya ce ka yi kaƙi, ya hana ka. Ba sai mu gani ba, ka tuba ka gani. Shi sa yana daga cikin sabubban a ɗauke albarka cikin al'amara, Allah ya riƙe ruwan sama. A masu binciken kimiyya sun ce a wasu jihohi a ƙasan nan za a samu jinkirin saukar ruwan sama, sannan a wasu jihohi kuma ruwan sama zai ɗauke da wuri. Kaga dole a wasu jihohi a yi shuka da wuri, a wasu jihohi kuma a yi jinkirin shuka. Wannan alama ne daga cikin alamun me zai biyo baya, fari za a yi. Yanzu mutane sun yi tunanin ɗauke ruwan saman a bisa wannan tsarin ba laifi aka yi ma Allah ba.
Ko kuma Allah ya ba ku ruwan ya ta ambaliya yana ɓata amfanin gonan. Ai labarin mutanen garin Saba kun ji inda ya faru da su ko? Sannan wa taslitil a'ada, ko Allah maɗaukin sarki ya ɗora maƙiya a kanku, talaka irin ka ya riƙa ɗora maka haraji, ka samu kanka cikin matsala da kunci da tsoro da firgici, ba ka da aminci ma kanka ko iyalanka. Kisa Allah ce walaƙad akhazna ala fir'auna bisinin, haka muka jarabci mutanen fir'auna da shekarun fari, wa naqasin min thamarat, kayan itatuwansu na marmari kuma suka dinga lalacewa, la'allahum yadhakkarun. Allah ya masu wannan ne don su tuna Allah su komo. Yanzu duk wannan abin da Allah yake mana koma rari ne, ana mana ne don mu tuna mu koma. Mun gano wannan da kyau ko? Shi sa al'ummomi sun zo da yawa, sun rayu sun wuce. Ƙur'ani maka bayani ya ce fa kullan akhazna bi zambihi, dukkansu an kama su da zunubansu. Fa minhum man arsalna alaihi hasiba, daga ciki akwai wanda aka sako iska mai ɗauke da duwar wotsu tafasassu masu musiban zafi, haka aka riƙa fasa jikinsu da shi. Minhum man akhazathu sayha, akwai waɗanda aka kama su da tsawa, mala'ika ya darara masu kururuwa, zuciyarsa ta tsinke suka mutu a banza. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, daga cikinsu akwai wanda muka kisfe ƙasa da su. Wa minhum man agraqana, daga cikinsu akwai wanda muka nutsar da shi. Wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah ba zaluntan su yi ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, su ne suka zalunci kansu. Mun gane? Amma me yasa aka yi masu wannan? Ya ce kullan akhazna me? Sai ce bi zambi, zunubi ne. Wannan zunubin ne muke kiran maza, mata, yara, manya, shugabanni, talakawa, a tare a tuba, a koma zuwa ga Allah. Mun fahimci wannan da kyau. Falwajibu ala kulli muslimin wa muslima, abin da yake wajibi ga dukkanin musulmi da musulma, alhadaru min adh-dhunubi, wallahi mai taka tsantsan daga zunubi, wa tauba, sannan a yi gaugawan tuba daga abubuwan da suka gabata, da kuma kyautar zato ga Allah maɗaukin sarki cewa zai gafarta wannan zunubin laifin da aka yi. Kuma zuciyan bayi ya cika da tsoro na fushi da uƙuban Allah maɗaukin sarki dangane da abubuwan da mutane suke yin wanda Allah ya hana su. Mun gano wannan da kyau ko? Sauri za a yi jama'a, domin bayan Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairat, gaugawa ake wajen alkhairai, waye da una na ragaban wa rahaba wa kanu da na khashi'in. Jama'a ba a jinkirin wannan abun, da wuri ake sauri ake yi. Amma a ce wai za a ƙirƙiro matsala kaza, tsari kaza, in aka yi al'umma, wannan duk kuna ɓata ma kanku lokaci ne. Wallahi sai an bi matakin tuba da istighfari, raddil mazalim sai an yi. To sai ga Allah madaukin sarki ta buɗo ƙofofi, ta buɗo ƙofofi, ta buɗo ƙofofi. Isa a cikin ayan Alkur'ani ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya samu mai mafita, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma zai azurta shi ta inda bai sa tsammani ba. Allah zai azurta ka ta inda baka sa tsammani ba. Haka ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya sa mai sauƙi cikin al'amuran shi baki ɗaya. In dai ka ji tsoron Allah, wallahi sai ka samu sauƙi da sassauci cikin al'amuranka. Kai kowa fa bai, in ma baka yadda ba ko wai dan adam ya samu sauƙi wanda ya bi Allah ko, wallahi wasa kake yi. Wani ja'iri zai ce to ai Wane na unguwanmu a zahiri ya fi kowa bin Allah, amma kuma ya fi kowa an san kebura. Ba ana faɗin wannan ba? To ana sai mun gani daga wajen shi. Shi mai wannan tunanin da faɗin wannan maganar shaidani ne. Ya manta Kur'ani ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina in ta zo, ba azzaluman da suka abin nan tsokano ta kaɗai za ta shafa ba, har kai da baka ci aka za ta faɗo maka. Mun gano wannan? Kai ɗin kana gefe ba ruwanka, kawai zai ta shafe ka. Shi yasa Ibnu Mas'udin ya zo wurin Annabi wata rana, ya ga Annabi yana zazzaɓi, ya ce kai, jikin nan ya maka zafi? Ya ce wallahi. Annabi ya ce ai mu zazzaɓi riɓi biyu ake mana. Ibnu Mas'udin ya ce a'a, kenan wannan yana nuna cewa lada biyu ke da shi. Ce ƙwarai da gaske. Kenan kai da ka fi kowa bin Allah, in matsala ta tashi zuwa doblin ake maka. Sai ce wannan ya nuna cewa ladan ku biyu kenan. Zai iya yiwa wanda ya fi kowa bin Allah ya fi kowa kuma wahala. Ba mun karanta muku an nufin hallaka wata alƙarya? Na'am. Da mala'ikun suka je sai suka ce ya Allah, a garin fa akwai wane da wane da wane salihan bayi ne. Sai ce ku fara da su. Da su za a fara. In an je lahira a ware. Shi yasa idan ukuwa ta yi zuwa ta ummu, za ta gama nagari da na banza ne kawai gaba ɗaya a tattaki. In an je can a yi ta ware. Kiza kada mai sakaci wajen bin Allah madaukin sarki da tuba. Domin wannan harkan ku, wallahi duk wanda ya ce maka an kama hanyar da al'umma za ta fita daga cikin wannan matsala, ba gaskiya ke gaya maka ba. Wani ɗan uwa yake gaya man wai an ce fita daga matsalan tsawwalan farashin man fetur sai nan da shekara 10 masu zuwa. Na ce ƙarya suke, abin da suke nufi mu haƙura nan da shekara 10 abin ya bi jiki kawai. Haka ne? Nan da shekara 10 za a koma ana siyan shi naira 120 ne? Yana nan sai dai ma gaba. Duk abin da ka shekara 10 baka saba da shi ba, baka da kan gado ai. An gano wannan? Abin da suke nufi ku haƙura, za ku yi ta shan raɗaɗin wannan matsalan, amma nan da shekara 10 abin zai bi jiki, za ku saba, ba komai. Abin da suke nufi kenan. To cin da a wurinsu babu sauƙi, babu rahama, babu jin ƙai, ba tausayi, ko mu je mu nemo rahama da tausayi da jin ƙai a wurin Allah. Mu kuma muna da matsala. Me matsalan? Akwai laifuffukan da wasu muke yi da Allah ya hana. Shine muka ce su tuba. In sun ƙi a sa su tuba dole. Taimakon da hukumomi za su yi ma al'umma shine a kafa hizba a kowace jiha. A samu a kowace jiha wani jajirtacce tsayayye wanda kowa ya yarda da nagartan shi da tsayuwa akan daidai, ba shakin. A ce a naɗa shi ne kwamandan hizba, kuma a ba shi dama 100% na koran batsala. Wallahi sai kaga sauƙi. Mutanen Annabi Lut luwaɗi suke yi, ku ga irin ukuban da Allah maɗaukin sarki ya musu na Allahn kada kawas. A garin nan ba a luwaɗi? A garin ku ba a yi? Addu'an ma'aiki ne da ya ce a bar kowa sai ya haɗu da Allah a ranar gobe, ya ansa asalin bayanin, amma dai tukwici a ci gaba da ansansu. Kun fahimci wannan? Ya zama duk jihohi an yi haka. Ɓangaren da Kiristoci suke, su ma fitar masu da nasu irin hizban, su ma su tsaya su yaƙi baɗalan, don ba kowa ne cikinsu ya yadda da wannan rashin mutuncin da ake yi ba. Ai kasuwan da suke zuwa ɗaya ne da kasuwan da muke zuwa ai. Kuma laifuffukan na akwai wanda ya yadda da a yi shi ne? Kun gano wannan da kyau ko?
Kaga a Kano sun samu jajirtaccen babban kwamanda, haka ne? A nan jihar Kaduna kuma sai mu samu namu jajirtaccen guda ɗaya a sashi. Ka gani yau da za a kafa Hizba mai aminci da ƙwari irin na Kano a jihar Kaduna, a ce a ɗauko Professor Arsalan a ce shine babban kwamandan Hizba. Ina gaya muku, 'yan iskan jihar Kaduna ana jin sunan shi ma fa za su daina iskanci ba, ba sai an fara operation kau da baɗala ba. Don ina gaya muku, malamai ma da suke shakin wajen abin da ya shafi wa'azi da kauce ma gaskiya da san rai, wala su kansu sun gyara zama. Nan kowa ya san ya yake ai, haka ne? Ba wai kawai 'yan iskan gari ba, har waɗanda suke shegantaka, wallahi cikin malanta sai sun shiga taitayinsu. Wallahi za a ɗauko mutumin da babu ruwan shi, ba ka iya ba cin hanci, ba ka iya yaudaran shi, gogagge ne, ƙwararre ne a rayuwa, a ilimi, to profeso ne a shari'a. A Madina ya karu, sai muga ƙaryen karatunka. Sannan wayayye ne kyar. Mun gano wannan da kyau ku? To irinsa ake ba irin wannan dama na tsabtace al'umma. A Katsina a nemo irin shi, a Jigawa, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Bauchi, Gombe, Adamawa, Yobe, Borno, ko ina ya zama an irin waɗannan tsarin. Wallahi ka ga yadda Allah maɗaukin sarki zai sako da luɗufin shi. Duk baɗala, akwai baɗalan da wa'azi ke tafi da ita, akwai baɗalan da ƙarfi ke sa a yi maganinta. Kun gano wannan? Dama shi mai aikata sabo za ka zo mai da mota ne ka ce shiga, ai da tsiya za ka sa shi ai. Ko wasu 'yan abubuwa sun ce wai ana kwaɓa maza da mata a cikin mota ɗaya a ɗakin hotel, ba a kwaɓa suke ba? Ko ba haka suke ba? A mota a haka za a kai su, in an je a ware. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ba wani matsiyacin da za a bari wai ana daƙuman su a inda aka kama su, dama ba daƙuman juna suke yi ba, ko ba abin da suke yi ba kenan. Ha? Ni mamaki irin waɗannan maganganun da ke yi ba. Waɗan iska ne wai yake cewa wai an daƙumu mace. Shi me yake yi da aka kama shi? Shi ba daƙumar ta yake yi ba, tana daƙuman shi, sai ɗan Hizba ya daƙume su gaba ɗaya. Wallahi yan baɗala ba su da kunya wallahi. Kuma kamata ya majalisu su doka, duk wanda aka kama shi kafin a kai shi kotu a yanke mai hukuncin bulala 80 tukuna, sannan a gabatar da shi kotu, sannan a mai abin da ya kamata, ɗauri ba tara. In suka ji ɗauri ba wata 3, wata 6, wata 9 ba, wallahi wani zai shiga taitayin shi. Duk wanda aka kama aka yanke mai hukunci, tashan da yake da shi na TikTok ko na waye a kulle, sannan kuma a hukumance a haramta mashi hawa social media kaf in ba labarun duniya zai duba ba, sannan kuma a ɗaure shi shekara 10 ba tara. To jin wannan wani zai ce wa kawai iskance kai ne shekara 10, wallahi tallahi na ritaya. To za a samu masu ritaya da yawan gaske kafin ma a kai kansu. Amma shugabanni kuna kallon ɓanna kun yi shuru. Marra minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ku ne shugabanni. Wanda bai taka matakin ku ba, fa bilisanihi, malamai kenan. Wanda ba su ke wannan ba, yan unguwa, sauran mutanen gari, ba bai kalbihi, mutum ya ƙi da zuciyan shi. Ba ka da ƙarfin mulki, ba ka da ƙarfin nassi, to ka ƙi abin a zuciyanka. Sai ce masu ƙi a zuciya su ne masu raunin imani. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Dole a hana ɓanna, maɓannata kuma su haƙura in an hana su, su yadda taimakonsu aka yi.
Su yadda taimakonsa aka yi. An gano wannan da kyau ku? Wai sai a ce wai an zo ana kare haƙƙin 'yan iska. A su mutanen kirki da waɗannan 'yan iskan ke jawo masu matsala, su kuma waye tsaya kare haƙƙinsu? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Za mu saurara nan sai Allah madaukin sarki ya kai mu an jima da asuba. Za mu tashi daurul ulama daurun azimun fil mujtama. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.